Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Bayan sati 2 an gama gina babban gidan nasu, inda kuma aka tsayar da ranar auren su gaba ɗaya. Kowanne ɓangare ana ta shirye-shiryen haɗa kaya, duk sun yi busy. Cikin sati 2n nan kuwa Arke kamar zai yi hauka idan bai ga Binish ba, ita kuma ba kullum take so su haɗu ba. Wata rana ma ko sun haɗu ba ta bari ko da hannunta ne ya taɓa. Dan ta ga idan ta biye masa tsab zai aikata abin da yake so tun kafin su tare ya barta da jin kunya. Yau ranar Asabar suka tare a gidan tare da haɗa wata lafiyayyar walima. Aka ci aka sha aka yi wa mutane sadaka. Ranar ɗaurin aure an yi bikin da ya bawa kowa mamaki, bikin da ba a taɓa yi ba, na auren mutane da yawa kuma duk a lokaci guda. An ɗaura auren Amila da Mohad, Zi da Avid, Bebin Baby da Bilal, Fahima da Shurem, Anti Babba da Shamsuddin wato John. Azima kuma da wani malami da ke mugun santa sai ta haƙura kawai ta aure shi, sai Salma ‘yar Hajiya Rabi, saurayin bebin bebi da bai daɗe da dawowa ba, ya tarar bebin bebi ta yi nisa akan Bilal sai kawai suka haɗe da Salma. Bayan an gama ɗaura auren yaran ne aka dawo kan manya, daman duka sun shirya komai. Ɗan Ijje ya ce shi dama bai saki Dannar batun farko, don haka har yanzu a matsayin matarsa take. Tunda ɓata ta yi kuma yanzu ta dawo dole ne ta koma ɗakinta sai an sake mayar da aurensu. Sai da manya suka saka baki sosai tare da su Bilal sannan ta yarda ta amince. Bayan wancan mijin nata ya sake ta, sai Baba da Fatima su ma daman suna tare ba sakin ta yayi ba. Papa ya auri Ummaye su ma part ɗinsu daban. Alhaji Shatima ya lallaba Ammi ya manta da abin da ya faru ya aure ta. Musbahu kuma ya auri Yaya, duk kuma wannan umarnin daga Abubakar ne. Ya ce ta irin wannan haɗakar da za su yi ne kawai zai sake haɗa kawunansu, kar wani munafikin ya shiga tsakaninsu, gwanda a yi tuwo na maina. An yi babban taro ba su yi wani event ba saboda abin ya yi yawa kuma albarka suke nema ba sai an je an yi kiɗe-kiɗe da raye-raye ba. Sauka kawai suka yi aka yi walima, da daddare aka mika kowace ɗakinta, inda su ma gidajen matasan gidan part ɗinsu daban isu-isu saboda daga baya-bayan auren su Arke da Muhad za su koma bakin aikinsu. Bayyana muku yadda duk dararen nasu ya kasance ɓata lokaci ne. Musamman ɓangaren sa Anti Babba da John an sha soyayya sosai kamar dama sun daɗe suna yin ta. Ranar da aka kai bebin bebi, Bilal na shigowa ya saki wata irin dariya. Bakinsa har kunne ya ƙarasa gaban bebin bebi da ke zaune a kan gado ya durƙusa yana ɗan leƙenta ta ƙasa. Sai ya sake sakin dariya ya ce, "Wai don Allah yanzu ni ne da aure, wai ke matata ce?" Miƙewa bebin bebi ta yi tana hararsa ga hawaye akan fuskarta amma sai ta ce, "Kai fa baka isa ka yi yanda kake so ba wallahi. Ni ka matsa ka bani guri, gurin mama zan koma dan ba zan kwana ɗaki ɗaya da kai ba." Ai tashi yayi kawai ya rungume ta yana dariya ya ce, "Ai baki isa ba wallahi, na san da wasa kike. Duk gama mutuwar da kika yi a kaina yanzu dai ki tashi mu yi sallah kamar yadda aka koya mana, kin ji my favorite?" Bebin bebi so ta yi masa taurin kai wai ita bacci take ji. Bilal kam duk wannan sanyin nasa da ke namiji ne ba ƙaramin ƙoƙari yayi ba sosai. A ɓangaren su Amila ma da Muhad an sha soyayya sosai. Su Amila an gane Allah ɗaya ne, don babban tuzuru irin Muhad sai an daure. A ɓangaren su Zima dai ba a cewa komai, an nuna soyayya da ƙauna babu ƙarya, duk da cewa ta sha jiki ita ba a hannun Avid. Sai ɓangaren hajiyoyi su Hajiya Anti Babba su ma dai an ɓarje gumi an nuna soyayya. A ɓangaren sarakan rigima ma ba a cewa komai domin Binish ta ga tashin hankali ba kaɗan ba. Arke ya ja ta suka yi alwala sannan suka zo suka yi sallar godiya ga Ubangiji. Da ƙyar ya lallaɓa ta ta ci abinci da kuma kazar da ya shigo da ita. Daga nan labarin ya canja. Arke bai tausaya mata ba, bai ma san tana ta faman roƙonsa ba, sai da ya cimma burinsa tukunna sannan ya sarara mata. Da safe sai da ta yi jinya, amma lallaɓa ta yake yi dukkan abin da ta ce shi yake yi. Gashi ya ki buɗe gidan, dukkan abin da daman ya san za su buƙata sai da ya tanade shi. Don haka ya hana kowa zuwa gidan, don ko an yi nokin ma baya buɗewa. Sati guda suka ware kowane fanni na ma'auratan nan da aka yi aure duk sun gwangwaje da soyayya. Kowane ɓangare ka leƙa ba a bar sa a baya ba, kowa ƙoƙarin faranta wa ɗan uwansa rai yake yi. Bayan shekaru 2 rayuwa ta sauya, komai ya zama labari kamar ba a yi ba. A yanzu wannan ahali ba su da wata babbar matsala in ba wacce ba a rasa ba ta rayuwar yau da kullum. Inda Dannar ta samu mulkin da take so, tana kan kujerarta tana gudanar da adalci gwargwadon iyawarta. Haɗin kansu da suke so ya kasance Allah ya dafa musu, kansu ya haɗu, babu mai jin ƙorafin wani.
suna zaune lafiya, wasu sun mutu, wasu suna raye, inda mafi yawan su duk sun samu aikin yi sun ci gaba, inda suke ta ƙara samun ci gaba a cikin rayuwarsu. Ko da 'yar matsala ta taso, za a yi saurin haɗuwa a yi solving ɗinta da wurwuri. A cikin shekaru 2n nan gaba ɗayansu babu wacce bata haihu ba, wasu ma ciki na biyu ne da su. Wasu maza, wasu mata. Binish ma namiji ta haifa, inda yanzu kusan rayuwarsu ta koma Lagos ita da Amila. Aure ya raba su da Anti Babba, kamar ba za a taɓa yin nesa da juna ba. Sai gashi yanzu sai dai ziyara ko kuma yin waya. A can Lagos, Binish tana ta sauri tana haɗa kayayyakinta. A haka wani ɗan kyakkyawan yaro mai kama da Arke kuma mai kama da ita ya shigo, yana zuwa ya hau kan kayan, ya hau birgima yana kuka, har haɗe hannuwanta ta yi cike da takaicin abin da ya yi mata. Cikin ɗan ɗaga murya ta ce, "Arif, ɗaga min kaya, ba na son shashanci, ka koma can ka yi masa mana, ni ma ba zan ɗauki wannan shirman naka ba, ka san halina ko?" Yaron nan cikin shagwaɓar kuka ya ce, "Ni dai ba zan je ba, ki gaya wa Papi a bar ni a nan." Za ta yi magana kenan Arke ya shigo ɗakin cikin tsare gida, ya kalli yaron ya ce, "Idan muka je ma a can za mu baro ka, ke kuma kin tsaya kina biye masa, kowa ya shirya fa, ke ake jira." Ɗan langwabar da kai ta yi ta ce, "Ka zo ka zaɓar min, na rasa me zan ɗauka ne." Hararra wasa ya yi mata sannan ya ce, "Ki tafi tsirara mana tunda kin rasa na sakawa." Yana maganar ya ɗaga Arif da ke kwance, yana ɗaga shi ya ce, "Maza maza ka je, Afrin na jiran ka a waje." Da gudu ko ya tashi ya fita. Ɗagowa ya yi sai ya ga matar ta yi zamanta a kan gado tana haɗe rai, sai kawai ya jawo jakar ya ɗauki duk kayan da suka zo hannunsa, sannan ya zaro wasu ya matso kusa da ita yana ƙoƙarin zuge mata zip. Ta ja baya da sauri tana ture hannunsa ta ce, "Ka rabu da ni. Daga yin magana shine sai ka gaya min magana a gaban yaro? Shikenan sai ka koya masa sunan tsirara, kaga idan bai sani ba sai ya je ya tambaya a wani wajen." Arke ya dafe kansa yana kamo hannunta ya ce, "Sorry, ban san yaushe na faɗa ba, amma ai bai ji ba, shi yasa ai na ce ya je, kin ji na sake yin wata maganar ne?" Turo baki ta yi tare da cewa, "Ko baka sake ba, ai zaka sake ne nan gaba. Arif ba ƙaramin yaro ba ne da zaka ce bai ji me kace ba. Shi yaro ko me ka faɗa saving ɗinsa yake yi a kansa, wala mai kyau wala mara kyau, saurin riƙe abu ne da su. Please kar ka sake wata irin makamancin wannan maganar a gabansa, wallahi ba na so." Arke ya zabga uban tagumi, ya ma rasa abin da zai faɗa, shi bai san ma ya faɗa ba, kuma bai taɓa ba, amma gashi matar nan tana neman rufe shi da faɗa. Kallonsa ta yi sai kuma ta saki fuska tana kallon hannunsa tare da manna masa kiss a goshi. Ta ce, "Me haka kuma, ka wani ƙure ni da idanu, ka tashi ka shirya ni mu tafi ko kuma in zauna, dan yau ba zan iya yin komai ba tare da kai ba." Yin motsawa ya yi kawai ya kafe ta da idanuwa, "Haba mana, ka tashi mana maye na, na Allah ka tashi, ƙarfanka na neman ka, ka taimake shi. Daman na ga alamun kwana 2 sai wasu abubuwa nake ji a cikina." Da sauri ya kalli cikin nata yana ɗora hannunsa a kai ya ce, "Dama na gaya miki ai na yi ajiya a cikin nan, amma kin ƙi yarda mu je asibiti." Miƙewa yayi yana cire mata rigar yana shafa cikinta ya ce, "Insha Allah baby na yana zuwa." Dariya ta yi don ta san akwai, faɗa masa ne kawai bata yi ba. Daga nan sai ya hau shirya ta, suka shirya tsaf sannan suka fito gwanin sha'awa. A falo suka tadda su Muhad da Amila, su ma da kyakkyawar ‘yarsu suna ta wasa da Arif. Ba su ɓata lokaci ba tunda dama kullum suna ganin juna. Haka suka sake fitowa. Sojoji duk sun jeru suna ta sara musu, an buɗe musu motocin da za su shiga. Daga nan airport suka nufa. Suna zuwa babu daɗewa jirgin su ya tashi. Ko da suka sauka a Kano, da yawan mutane ne suka zo ta rasa airport. Bayan sun gama nuna murnar ganin junansu, suka sake rankayawa suka tafi gida. Bayan zuwan su ma murna aka rinka yi da farin cikin ganin juna. Wuni aka yi ranar kowa na nuna tsantsar farin cikin ganin juna. Kafin daga bisani mai ɗaukar hoto ya zo ya rinka yi musu. Gaba ɗayansu suka haɗu aka yi guda ɗaya, babu wanda bai fito ba a wannan family. Har ƙarfe 2 suna ta hirar yaushe rabo. Duk da mazan suna kiran matayen, amma babu wacce ta kula mijinta a ranar. Haka suka haƙura su ma suka yi hirar. Washe gari ma aka sake ɗorawa daga inda aka tsaya har dare. Arke kam tun da yamma ya yi wa Binish wayo ya ɗauke ta suka bar gidan. Dan jiya ma da ƙyar ya iya yin bacci shi kaɗai, yana ta kiran wayarta amma bata ɗauka ba. Shi yasa ya ce yau kan ba zai kwana shi shi kaɗai ba. Ya yi mata dabara ya ɗauke ta suka koma gida. Haka dai wannan ahali suka ci gaba da kasancewa cikin farin ciki da walwala tare da ƙaunar juna mai tsanani. Mai sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Suwaye Su, wanda Yaya Azima ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda wannan dogon labari ya zo gare ku. Alkhairan da ke ciki Allah ya sada mu da su, akasin haka kuma Allah ya kare ku. Muna dakon saƙonninku akan abin da ya fi burge ku a cikin wannan labari da kuma darussan da kuka koya a cikinsa. Za ku yi aiko mana da saƙonnin ne ta cikin group ɗinmu na WhatsApp ko kuma ta comment ɗin wannan labari da muka saka.
A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman, Khadija Bashir Dabai da kuma ita kanta marubuciyar wannan labari, wato Yaya Azima. Zan mai agogo nake cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
A dalilin soyayyar ki na zama babban tauraro. Mata kin kere su aji, ke ce mai kyau da kurjini. Eh, kuna so in koɗa ki sai rasa ta ina zan soma. Kina da yawan kunya amma ta kin zama mai kima. Da ke ne alfahari akan sokar na yi na dama. Rike mini alkawarin ƙauna, kar da ki ba wani.
Da farko kai ne fa nake wazancen soyayya ka sani. Dama da hauni na kai ne nake ra'ayi ka zaga jini. Da na ji ana yin labarin ka to fara'ata za a gani. Da na yi kwalliya kuma burina ya zama kai ne ka fara gani.
Eh, gaba ɗaya ni na ji naki ne. Komai kika so zan yi haka ne. Muradi na kin ga so guda ne. Ki yarda da ni, ke ce rayuwa na, mun zama to hanta da jini. Ah, ah.
Kai ne tauraro kyakkyawa, ba na so kuma ka kula kowa. Ko sun zo ne zan musu tsawa. Mata ku yi haƙuri tun da dai ya ce ni ɗaya ce farin gani.
Ni za na tsaya miki dan ba mai taɓa ki. Domin tilas ne in tsare martabarki. Dukan tsanani na yarda ban barin ki. A yanzu kawai fatan da nake, ranar auren mu ta zo na gani.
Ka sani alfahari,